Oh, to, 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 in ji mai tallan totuwa.
Mahaukata. Aminu Jita, me yake damun ƙwaƙwalwarka? A haka idan mutum ya ganka sai ya ganka kamar mutum, ashe butun butumi ne. Yanzu dan Abala ya karɓi shinkafa, ka zo kake faɗa, to ka fito da dangin kuma na Abalan ya musu hanya su karɓa. Kai ka san Abala gwarzon namiji ne, wallahi wallahi in ya riƙe ka sai hannunka ya karye, kuma na san har tashin alkiyoma hannun nan ba zai haɗu ba. Ka kiyaye mu. Kun fasa tara kuɗin nan, ina san trending kuke nema. Kai kuma Abala, ina gaya ma a matsayina na babarka, ka fita daga harkar J-Town. Bai ishe ka kallo ba, kururuwa ɗayan kamar ya sani ne ma yake yi trending, ka kama ka kula shi. Yan fim, wannan fa abin da za mu haɗa kai ne a yi magana. Kai kuma Rarara, ga ka ga shugaban ƙasa, ya kamata ka karɓa mana yanci fa a gurin wa'annan kwailayen yan daudin da suke takurawa rayuwarmu. A dalilin me? Ku je ku yi magana akan kisan da ake. Kai garin kama da ba a zaman lafiya, ba za ka karɓa wa garin ka yanci ba, sai dai ka hanga ka ga wannan mai kuɗi ka yi da shi. To wallahi wannan trending din ba za ka samu ba.
Yanzu baiwar Allah, baiwar Allah, yanzu saboda Allah da Annabi, a matsayinki na uwa wanda in na kalli fuskar ki wallahi na san kin haife ni, wane ne baki irin wannan gurguwar shawarin cewa ki zo ki shiga sabgar mu? Habarin ki ya daɗe. A matsayinki na uwa wanda kusan sa'o'inki da dama da ke masana'antar Kannywood Allah ya ɗauki rayuwarsu, su Baba da so su Aisha ɗan Kano da sauransu, su ne sa'o'inki. Yau duka Allah ya karɓi rayuwarsu, sun tafi cikin aminci. Duk irin wannan shirman da yarantan baka ganin sa a ciki. Muna musu addu'an Allah ya ji kansu ya gafarta musu, duk inda suka yi laifi Allah ya yafe musu. Amma yau gashi yaran da kike comedy da su, kuke kwana tare, yau su suka baki shawari saboda ki ɗaga musu account ɗinsu na TikTok, saboda ana buƙatar ki trending. Kin san yanzu mu muna da wata charisma da wata ɗaukakar da mu he ka taɓa mu za ka yi suna. Wallahi in mu ma muka taɓa ka za ka ɗaukaka. Sai suka baki shawari saboda su ɗaga account ɗinsu na TikTok, suka ce ki kafe su J-Town ki zage su. Ni ba sa'an yin ki ba ne, kin girme ni, kin haife ni, ba sa'a ta bace ki. Amma kin zo kina wannan zage-zagen, kuma idan nan fito in gaya wa mutane hakikanin wace ce ke, kice na ci mutuncin ki. Tunda kika je kika yi hira a gaban shu, sai kika samu dama, sai kika ga kin yi ihu a can an kakkalla, sai kika ganin kamar ke wata mara kunya ce, kamar ke wata uwace, wata abace, ba kowa bace ki. Abin da muka sani shine kar ki shiga layin da ba naki ba. Mu da kika gan mu kamar yadda kika faɗa, na rantse miki da Allah mu tsinannu ne, wallahi tsinannu ne mu. Kar ki shiga sabgar mu. Ba mu da kai, ba mu da tarbiyya, bi ishe mu ba. Wallahi za mu iya gaya miki abin da in kika je bacci kika tuna za ki zabura ki tashi. Kuma mu kuma duk abin da wani zai gaya mana a duniya maimaici ne. Kalmar ba ta wuce a ce mana yan luwaɗi ko ɓarayi ko a ce ma ɗan damfara ko mai ci da addini ko tsinanne ko mai bakin iyaye. Wannan abubuwa ne da na daɗe da kafe kaina ina gaya wa kaina ni da kaina. Duk wannan abubuwan na gamsu na karɓe su. So in ka gayan ba zai damun ba, maimaici kai. Amma kin zauna kina ta zagi na, kina ta maganganu, ya kike haka? Watan azumi fa ake, yawa kike yi fa, yawa ne fa, ba fa daidai ba ne fa. Za ki nemi abincin ki ki ci kawai. Ba zo kawai saboda wani da daga account din shi na TikTok ya sa miki kyamara, ya sa kika dinga wannan ɓanɓarmar. Ke kin san haukan mu kuwa? Mu fa ba mu da kai fa, ba ma jin bari fa. Mu fa yadda kika ce ba mu da tarbiya, mu ba a kiran mu a ce ku bari, ku bari fa. Yawa ne da Allah, ki daina haka da Allah. Ke babba ce, kin girma. Ba zan zo in dinga zagin ki in faɗa abin da kika faɗa ba. In zan faɗa wallahi ba za ki iya bacci ba yau. Ba ni da mutunci, ban da kai, yawa kike da Allah. Haba baba, ni faɗanki ne na cikin ki, ban wuce ki zane ni ki mun faɗa ba. Wallahi ban wuce ki zaunar da ni ki zane ni ki ce kar ka sake kuma in ji ba wallahi. Amma ki zo kina irin wannan, haba, yawa kike. Ki yi haƙuri da Allah, a mai da wukar, a yi haƙuri, ba za mu yi faɗar ba. Ki yi haƙuri dan Allah.